Tofa turkashi, sai dai mu ce alhamdulillah. Rahotanni da ɗumi su kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo a halin yanzu, a yanzu haka sojojin Burkina Faso sun yi nasarar sheƙe kimanin 'yan ta'adda 3,000 kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, yadda jiragai ta sama suka dinga uwar wuta, suka dinga barin wuta ga 'yan ta'addan. Tun a jiya 27 ga watan Nuwamba da kuma yau ɗin nan 28 ga watan Nuwamba 2023 'yan ta'addan suka so su wannan aika-aikar ta hanyar ƙwace babban birnin Jibo da ke ƙasar Burkina Faso. To kamar yadda kuke gani a yadda rahotannin suka zo mana, wayannan 'yan ta'adda ba su zo da wasa ba, sun zo da shirin ƙwace babban birnin Jibon da ke ƙasar Burkina Faso. Haka zalika su ma sojojin ba su yi wasa ba, inda suka zo da jirage ta sama ba ta ƙasa ba, suka dinga barin wuta da harbe-harbe don ganin sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Kamar yadda kuke gani ta wannan bidiyo, sojojin Burkina Faso dai sun yi nasarar daƙile wannan mummunan hari da 'yan ta'addan suka so su kai, wanda daga ƙarshe dai 'yan ƙalilan ne daga cikin 'yan ta'addan suka sha da ƙafarsu. Da yanzu sai dai mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna roƙon Allah ya tsare jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da ƙasar Malin kan wannan hali da ake ciki a yanzu haka. Ilahu Jalla ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya. Allahumma amin ya rabbal alamina.
A ranar Lahadi sun yi nasarar daƙile yunkurin da ɗaruruwan mahara suka yi domin kutsawa sansanin sojoji na Jibo. Burkina Faso dai na fama da mayaƙan jihadi waɗanda suka shiga ƙasar ta Mali a shekara ta 2015.
A jamhuriyar Nijar, bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta soke dokar da ta haramta safarar bakin haure, mazauna yankin Agadez sun soma tsokaci akan batun.
Ban ma san wace irin godiya ce za mu ma ma'aikatan mu waɗanda wanda Allah ya kawo suka yi tunani bisa wannan dokar, saboda doka wannan mutane akwai masu shekara 2, shekara 3 gidan kaso da biyansu.
Iya ƙara wato janyo takun saƙa tsakanin ta da ƙasashen Turai da suka kakaba mata takunkumi sakamakon hambarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum. Wakilin da ke mai Salisu Bakari na da ci gaban wannan rahoto.
Dokar da shugaban kasa na mulkin soja ya ɗauka mai kudurori guda uku da ke ɗauke da sa hannun babban sakataren gwamnati Muhammad Rufai Lawali, a kudurinta na farko ta ce an soke wannan doka mai lamba 2015 da 36 taron 26 ga watan Mayu na 2015 da ke haramta jigilar bakin haure. Sannan kuduri na biyu na dokar ya ce duk hukuncin da aka ɗauka na ɗauri kan wannan doka duk an shafe su daga ranar da aka ɗauki wannan kuduri. Sai kuduri na uku da ke cewa ba za a karɓi duk wani batu na tambayar diya ko kuma wani makamantan haka da zai biyo bayan wannan mataki ba. Inda kudurin ya ce ministan shari'a da kare hakkin bil'adama ya bi lamarin sau da kafa don ganin komai ya gudana yadda ake buƙata. Sai dai daman kungiyoyi da dama masu kula da harkokin bakin haure sun yi ta kai ruwa rana na ganin an soke wannan doka tun da jimawa. Kuma a cewar Hamidu Nabara na ƙungiyar Gmail, ci gaba ne a fannin mutunta 'yancin zirga-zirga na bil'adama.
Sabida mun yi hankali sosai akan illoli da ke tattare da ita wannan dokar, sabida na farko dai ita Nijar tana cikin ƙungiyar ECOWAS, wato CEDEAO ko, wadda ita ƙungiyar CEDEAO ta ba ma 'yan ƙasar ta dama na yawo a cikin ta ba tare da visa ba ko wani abu. To sai zama ita wannan dokar tana kawo cikas wajen samun shi wannan haƙƙi na kai da kawowa a cikin dukkanin ƙasashen CEDEAO. Sai ya zama da an ga ɗan ƙasar waje yana zuwa waje a ga da sai ya yi tsammanin kamar zai na Libya, Algeria ko kuma ƙasashen Turai, sai ana tattare su ana hana musu wucewa.
Tun dai wasu ke kallon lamarin a fuska ta hada-hada da waɗannan bakin haure matafiya ke iya kawowa a garuruwan da suke ficewa na kan hanya tun daga birnin Yamai har ya zuwa Agadas da dai sauran garuruwa. Kuma a cewar Musa Bashir, wani mai fafutukar kare hakkin jama'a a jihar Agadas, ya ce hakan zai sanyaya zukatan Agadasawa da ma sauran masu harkokin kasuwanci da dama.
Abu ne wanda daman mutane suna jiran shi, tunda wannan baki ma zawa alheri ne. Idan suka zo, kamar masu kasuwanci, duk abin da suke sayarwa za ka ga zai sayi saboda yawan jama'ar da take shigowa. To kuma muna so a gane da ko da gwamnati ta ba da izinin a yi wannan tafiyar, muna tunanin Allah da kuma za ta ɗauki wasu ɗan dokoki da za ta kare hakkin wannan bayan Allah da za a tsallaka da su, kama lafiyar su da kuma rayuwarsu.
Sai dai daga nashi ɓangare Sahanin Muhammadu, Wani na hannun dama hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce su irin waɗannan matakai da sabon hukumomin ke ɗauka ko kaɗan ba su mamaki.
Wannan mu bai da wani mamaki gare mu, kuma mun san da duk abin da suka nan gayi dai dan tutule fason ƙarshen alewa ƙasa. Ga hili kuma ga mai doki. Ga sunan ga duniyan nan za mu zura musu ido mu gani har ƙarshen su, saboda 'yan Nijar dai kowa yau ya ɗanɗane abin da yake shi gare ne. Abin da dai muke fata Allah ya tsare mu ƙasar mu, kuma wanga hanya da sun ka ɗauko na lalata tattalin arzikin ƙasa da lalata ƙasar mu da lalata tsaron ƙasar mu, to Allah Ubangiji da ya tsare mu.
Wannan batu dai na bakin haure, duk kuwa da yadda ake ganin shi a matsayin yanci na walwala ko zirga-zirgar al'umma daga wannan ƙasa zuwa wancan. A hannu ɗaya kuma wasu na ganin cewa lamari ne da ke tattare da haɗarurruka, inda aka sha samun gawawwakin jama'a a dajin Sahara da wasu daga cikin masu jigilarsu ke barinsu, wasu kuma ke ɓacewa a dokar daji. Lamarin da ake ganin ala tilas sai an ɗauki kwararan matakai domin kare haƙƙoƙin waɗannan matafiya.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, tun a fari kun ga wani bidiyo da muka kawo muku daga ƙasar Burkina Faso kan yadda sojojin Burkina Faso suka yi nasara akan 'yan ta'adda, inda suka fito fili suka yi ƙoƙarin ƙwace wani babban birni a Burkina Faso na Jibo, yayin da 'yan ta'addan suka sha da ƙyar, wasu aka kashe kimanin mutane 3,000, wasu kuma suka fece da ƙafafunsu. Sai dai wannan gagarumin nasara da 'yan sojojin suka yi akan 'yan ta'addan ta haifar da farin ciki a Burkina Faso, yanda al'umma suka dinga bayyana farin cikin su kamar yanda kuka gani a cikin wannan bidiyo dai tun a fari da muka kawo muku na yadda sojojin suka yi barin wutar tun a sama, ba wai a ƙasa ba, suka dinga harbe-harbe, wanda suka yi kwanton ɓauna suka so su yaudari sojojin, amma dai hakan Allah bai ba su nasara ba. Da tuni sai dai lamarin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin sun taɓa kwatanta wannan al'amari a Burkina Faso inda suka yi nasara, amma a wannan lamari dai tsakanin jiyan da yau ba su samu sun yi nasara ba, sojojin sun yi nasara a kansu. Haka zalika batu akan dokar da ta hana soke haramta safarar baƙin haure, wato Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban sojoji, shugaban kuma juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, haka zalika shugaban ƙungiyar ceton ƙasa, a yau ya saka hannu domin watsi da wannan al'amari. Kun ji yadda al'umma suke tofa albarkacin bakinsu akan wannan dokar. To wannan doka dai da ta haramta safarar baƙin haure a jamhuriyar Nijar ɗin dai an kafa ta ne tun 15 ga watan Mayu shekara ta 2015, tun lokacin mulkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan dai a yanzu haka ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ya soke wannan dokar da ta haramta safarar baƙin haure a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ta ba da dama da kuma 'yanci ga al'umma kan su haura kuma su shiga su fita daga jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai Janar Abdurrahmani Tchiani ya saka hannu a yau ɗin nan. Al'umma kuma sun faranta ransu ya faranta, kuma kowa ya tofa albarkacin bakinsa kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahotanni. To mai sauraro, da wannan zamu so kai ma mu ji takaitaccen tsokacinka ko kuma kwamen ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Ka iya turo mana rahotonka ko tsokacinka akan wannan doka ta Janar Abdurrahmani Tchiani da ya sanya wa hannu. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.